Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta mata Super Falcons na ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata a Afirka da ba wata ƙungiyar da ta taɓa samun nasara a kanta a tsawon shekaru 3 da suka wuce. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Zambia ce dai ta taɓa samun nasara a kanta a gasar mata ta ƙasashen Afirka a shekarar 2022. Tun dai daga wannan lokacin Super Falcons ke ta samun nasara a wasannin da take buga da takwarorinta na Afirka. Super Falcons dai ita ce wadda ta fi takwarorinta na mata a Afirka samun ci gaba a harkar ƙwallon ƙafa. Wannan ci gaba ne ya sa ta zama ta ɗaya a jerin ƙasashe da suka fi iya buga ta maula a Afirka a tsarin da hukumar ƙwallon duniya ta fitar, wato FIFA. Ga dai yadda tsarin ƙasashen da suka fi iya taka leda a Afirka da kuma duniya gaba ɗaya. A Afirka dai Najeriya ce ta ɗaya, a duniya kuma ita ce ta 36, sai ƙasar Afirka ta Kudu ita ce ta biyu a Afirka kuma ta 54, sai ƙasar Morocco ta uku a Afirka, ta 60 a duniya. Zambia ta huɗu a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 64, sai ƙasar Ghana ta biyar a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 65, sai ƙasar Kamaru ta shidda a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 66, sai ƙasar Ivory Coast ta bakwai a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 71, sai ƙasar Mali ta takwas a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 78. Ƙasar Senegal ita ce ta tara a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 82, sai ta 10 ita ce ƙasar Algeria a Afirka, a duniya kuma ita ce ta 83. Iliya Sallau, labarun wasannin NTA.